الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، الحمد لله. Yau ranar Laraba, ranar 8 ga watan Rajab, hijira shekara 1446, daidai da ranar 8 ga watan 1 a miladiya 2025. Za mu ci gaba da wannan karatu mai albarka na littafin Sunan na Al'imamu Darimi, kuma mun tsaya, ko na ce za mu tashi kenan darasi na shida. Darasi na shida, hadisi na nawa? Hadisi na 45. Wannan hadisi mun wuce wani hadisi mai tsayi ko? Hadisi na biyu kenan a babi. Hadisi na 45 shine darasi na shidda. Ya ce akbarna Zakariya ibn Adi. Nan ne a wurinku? Akbarna wa ne? Hadisi na 45 a wurinku? Na'am, ni wurina hadisi na 47 kenan, la'alla akwai bambancin ƙirga. Hadisi na 47, akbarana Abu Nu'man qala haddathana Abu Awana, haka ne? Na'am. Al-Imam ad-Darimi rahimahullah wa nafa'ana Allah bi ulumihi ya ce akbarana Abu Nu'man qala haddathana Abu Awana. Wannan na yi kuwa? Kaman baya yi aiko? Na'am. أخبرنا أبو النعمان قال حدثنا أبو عوانة عن الأسود عن نبيح العنزي عن جابر بن عبد الله رضي الله عنه قال، daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah ya ƙara mai yarda, ya ce kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ilal mushrikina liyuqatilahum. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita zuwa ga jihadi fi sabilillahi domin yaƙan mushrikai. Wa qala abi Abdullah, Jabir ya ce mahaifina Abdullahi ya ce mun, ya Jabiru, ya kai Jabir, yake cewa ɗanshi, ya kai Jabir, ya ce la alaika an takuna fi nazzari ahalil Madina. Ya ce babu laifi, babu laifi ka kasance cikin wanda za su zauna a Madina su duba mana gida bayan mun tafi jihadi. Shine nazzar. Nazzar waɗanda idan an tafi jihadi su za su zauna su duba gida. Sai yake cewa la alaika an takuna fi nazzari ahalil Madina. Ya ce ina gani babu laifi ka zamo cikin waɗanda za su tsaya su jira gida, masu tsaron gida kenan a cikin 'yan Madina, hatta ta'alama ila ma yasiru amruna, ka zauna a Madina ka kula da iyalina da ƙannan mata har ka ji yaya al'amarinmu zai wanye. Sai ya faɗi wata magana, wani hangen nesa ne irin na bayin Allah na ƙwarai. Ya ce fa inni wallahi, Jabir ya rantsuwa da Allah, ya ce na rantse da Allah, laula anni atruku banatin li ba'adi, ya ce ba dan ‘ya'ya mata ne zan bari a bayana ba, kai kaɗai ne ɗana namiji, la ahabbtu an tuqtala baina yadayya, ya ce da na yi burin a kashe ka a gabana, ka yi shahada a gabana, in ji Abdullahi mahaifin Jabir. Ya ce amma ‘ya'yana mata ne, idan ni na fita jihadi, kai ka fita jihadi, duk mun yi shahada, to wa aka bar wa gida? Ya ce ba don haka ba, da na yi burin da kai za a je jihadin, sai na fara ƙaddamar da kai fi sabilillahi kafin ni na biyo. Ƙala, ya ce fa bainama ana fin nazzarina, ya ce ana nan ina cikin waɗanda suke zaman gida, Iz ja'at ammati, sai ga gwaggona nan ta zo, yar uwar mahaifina, sai ta zo da gawawwaki a tare da ita. Allahu akbar! A shekara ta uku kenan bayan hijira, a yaƙin da aka yi mai suna Gazwatu Uhud. Ya ce sai ga gwaggona ta ɗauko gawawwaki, bi abi, ta ɗauko gawan mahaifina a kan raƙumi, wa khali, da gawan kawuna, litadfinahuma fi maqabirina, ta zo da su domin ta binne su a makabartanmu na Madina. Falahika rajulun yunadi, wannan dattijuwa ta taho da gawawwakin wa'annan bayan Allah a kan raƙumi, kawai sai ga wani ɗan shela ya shigo Madina yana shelantawa, yana cewa: innan nabiya, lalle annabin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya amurukum, yana ba da umarni ga duk wanda ya ɗauko gawa daga filin daga, an taruddul qatla, a mai da su filin Uhudun inda suka yi shahada, fatadfinuha fi madaji'iha, a binne gawan a inda ta yi shahada, haisu qutilat, inda aka ga gawar a nan za a binne ta. Faradadnahuma, don haka muka mai da wa'annan iyaye namu zuwa wurin Uhudu, fadafannahuma, muka binne su, fi madja'ihima, a inda aka kashe su, haisu qutila, inda suka yi shahada, nan muka mai da su, aka haƙa rami aka binne. Wannan abu ya faru a shekara ta uku bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. To wannan al'amari ya faru, an mai da gawawwaki an binne su a filin da aka yi yaƙin Uhudu. Yanzu idan ka je Madina, cikin ziyarar da ake yi a Madina ana ziyaran a makabartan shuhada'u Uhud ko? To inda muke zuwa mai ziyara a Madina, shuhada'u Uhud, to ba shi ba ne wannan wuri da aka binne su din. To amma me ya faru? Tunda Annabi ya ce a mai da su inda suka yi shahada a binne, yanzu in mun je Madina, inda ake cewa mu je mu ziyarci shahidan Uhudu, ba nan ne fa aka binne sun ba. To me ya faru? Shine sai ya ba mu ansa, sai ya ce: fa baina ana fi khilafati Muawiyah bin Abi Sufyan. Bayan an yi wannan hukunci da tsawon shekaru kusan 40, saboda Muawiya radiyallahu anhu ya fara khalifanci ne bayan shekara 30 daga wafatin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sai ka ajiye 30 a gefe. Sannan kuma daga sanda aka yi shuhada'u Uhud zuwa lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi wafati, an samu shekara 7. Kaga sai ka ce shekara 30 da nawa? To shine wannan abu ya faru kusan shekaru 40 bayan da aka binne su. Sun yi shekara 40 a ƙasa. To a lokacin kalifancin Mu'awiya, idh ja'ani rajulun, sai ina zaman zamana wani mutum ya zo min bayan an yi wancan al'amari da shekara kusan 40. Faƙala, sai ya ce: ya Jabir bin Abdullah, ya Jabiru ibn Abdullahi, ya kai Jabir ɗan Abdullah, laqad asara abaka ummalu Mu'awiyata. Ya ce ma'aikatan Mu'awiya, domin lokacin hanyar ruwa ta biyo ta daidai inda aka yi yaƙin Uhudu, an yi shawara da injiniyoyi waɗanda za su fitar da hanyar ruwa. Shawara ta tsaya a kan cewa lalle inda aka binne shahidan Uhudu nan ne hanyar ruwa, nan ne ya fi dacewa a yi hanyar ruwa. To ita kuma makabarta waƙafi ce, endowment ce, ba a ta da ita, an riga an ba da ita, Allah ce har duniya ta naɗe. To amma idan wata larura ta zo akan waƙafi, to ana canza waƙafin. Idan wanda za a ɗauke shi daga nan ne a mai da shi nan, sai a mayar. Idan wanda za a siyar ne, a siya madadin shi a wani wuri, sai a yi. Irin wannan ya faru a wa'yansu wurare a Najeriya, kamar Kaduna, kamar Jos, sakamakon wa'yansu ɗan tashin tashina da suka faru, kaga cewa musulmai suna da masallaci a wuri, yanzu wurin ya kasance ba za a iya sallah ba a wurin, wuri kuma masallaci waƙafi ne. Da aka dai ta dole ne su trustee na masallaci su suke da masallaci, Dole su zauna ne su samu matsaya akan a sai da masallacin, a je a siye shi a unguwar musulmi zalla a yi wani. Kaga ya an sai da waƙafi kuma an canza inda waƙafi yake. To shine abin da ya faru da wannan makabarta da injiniyoyin Sayyidina Muawiya radiyallahu anhu suka ce hanyar ruwa dole ta nan za ta bi. To shi kenan sai aka ce to a canza, a kwashe, a tattona wa'annan shahidai su 70 bayan an binne su da shekara 40, to a tone su, ga wuri da aka samu a sake binne su a wani wurin. To shine yanzu in mun je Madina muke zuwa mu duba shuhada'u Uhudin. Asali ba nan aka yi yaƙin Uhudu ba. Za a ga inda aka yi yaƙin Uhudun kuma ai muna zuwa can ma mu duba Jabal Uhudin, dutsen Uhudu. Za ka gani wanda suka san wurin za su nuna maka ga inda aka ce sahabbai su tsaya maharba, ga yadda aka yi suka sauko har aka samu galaba akan musulmi da dai sauran waɗannan kissa. Amma za ka ga babu kabari ko ɗaya a wurin, saboda wurin gangara ce, za ka ga hanya ce ta ruwa. To shine ya ce ga ma'aikatan Mu'awiya can radiyallahu anhu suna tone-tone har kabarin mahaifinka ya fito. Fakharaja ta'ifatun minhum, sai wani ɓangare daga cikin wa'annan kaburbura, ta'ifatun minhu kenan, wani ɓangare na kabarin garin tone-tone an tono shi. Fantalaktu ilaihi, sai na tafi, fawajattuhu ala nahwi alladhi dafantuhu. Ya ce yadda na binne mahaifina shekaru 40 baya, na je na tarar da shi yadda yake haka yake, ko likkafanin bai lalace ba, albarkacin mai likkafanin. Lam ya tagayyar, ba abin da ya canza, illa ma lam ya da'il katila, sai dai ɗan abin da sara da suka na wanda aka kashe ba zai bari ba, saboda inda aka sare shi ya ji ciwo, lalle za a ga alaman jinin wurin ya canza. Ya ce to amma in banda wannan babu abin. Ya ce hatta ciwon nashi ma bai bushe ba bayan shekara 40. Ƙala fawaraitu, sai na binne mahaifina. Wa taraka abi alaihi dainan min tamri, mahaifina ya rasu ya bar ana bin shi bashin dabino, tunda mutanen Madina manoman dabino ne. To ya rasu ya bar ana bin shi bashin dabino. Fashtadda alayya ba'du gurama'ihi fit taqadi, cikin waɗanda suke bin mahaifina bashi aka samu wani ya zo ya matsa shi, ko ma dai yaya ne sai an biya shi kayan shi. Fa ataitu Rasulallah, da abu ya min tsanani sai na tashi na tafi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qultu, sai na ce, ya Rasulallahi, ya ma'aikin Allah. Na Malam Yusuf.
Malam Yusuf ɗin Bello yana baya, ka je ka zo da shi, ka ce in bai zo ba za a ci gaba da karatun ba.
Ya ce na zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na ce, ya Rasulallahi, inna abi usiba yawma kaza wa kaza, mahaifina ya yi shahada ranan kaza, ranan da aka yi yaƙin Uhudu. Wa innahu taraka alaihi dainan min tamri, mahaifina ya bar bashin dabino. Wa innahu qad ishtadda alayya ba'd gurama'ihi fi talabi, cikin waɗanda suke bin mahaifina bashi da akwai waɗanda sun tsananta min, sun nace, sun ki ɗaga min ƙafafu sai an biya su. Fa uhibbu an tu'inani alaihi, ya Rasulallahi, ina so ka taimaka min, la'allahu an yunzurani ta'ifatan min tamrihi, la'alla shi wannan da yake bin babana bashi, la'alla ko ya ɗaga min ƙafa, ya Rasulallah, ila hadha siramil muqbil, a bari har sai an yi girbi mai zuwa, a bari a yi girbi mai zuwa sannan sai na biya. Ƙala na'am, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi kenan an gama. Ya ce atika insha Allah. Annabi ya ce to zan zo ƙariban min wasatin nahari, zan zo da kusan tsakiyar rana, zan zo insha Allahu, za a warware wannan matsala, zan zo za a warware wannan matsala ta bashi.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya rubuta za a nuna wata mu'jiza ce akan wannan biyan bashin. Shi wannan sahabi abin da ya zo roƙa fa, ya zo ne yana cewa, "Ya Rasulallahi, ka sa baki."
Ka ce ba za mu ci gaba da karatu ba? Ka ce to ba za mu ci gaba karatu. Hankalin mutane zai tafi kuma ƙarshen ta duk da karatu, amma ana gama zai shigo gaba na. Ya ce saboda
To ai yana cikin abin da muke so mu karanta na ladubba na neman ilimi. Bari rufe littafin mu yi wani karatu a nan. Akwai abin da na kula wanda cewa a gaskiya kun ga bakin nan da muke jawa muna fassarawa, to so da yawa baya yi wa ɗalibanmu amfani. Kuma da akwai ɗaliban da in muna cikin karatu in suka yi wani abu sai na ji kunya. Yanzu zan ba da misali. Akwai wani ɗalibi a cikin nan, ba zan nuna shi ba kan na kunyata shi, amma ɗalibi na ne, kullum yana zuwa karatu duk inda nake karatu, ko a nan ko wani masallaci. Da na kira Malam Yusuf ne mai kuskus, na ci gaba da karatu ko ban ci gaba ba? Ɗalibi ya kamata focus ɗin shi yana kan mene? To da Malam Yusuf ya tafi, sai na ga wasu a cikin kusun juya suna kallon shi. Ina ruwanku? Cikinku akwai waɗanda suka waiga suka kalle shi, sai na ji kunya. Ku ya kamata ku ji kunya. Sai na ji kunya wallahi, saboda ina ganin ɗalibi ne mai daraja, kaman yana da focus, amma sai na ga ashe bai da focus. Yanzu a nan wurin muna da 'yan hizba ko ba mu da 'yan hizba? Malam Yusuf, akwai 'yan hizba masallacin nan ko babu? Muna da police ko ba mu da shi? To ni ma ba na son yawo da ɗan sanda ne. Ko wani abu ne ya faru, da akwai 'yan agaji, akwai police, za su yi abin da ya kamata. Babu wanda zai tashi a nan, kowa ya zaman shi. Ko wani abu ya faru, ba ku da haufi, balantana ma ba abin da zai faru. Alhamdulillahi, kowa da hankalin shi, kowa ya san abin da ya kamata. In ba kaddara ba, ko takalminka insha Allah ba za a sace ba, in Allah ya yarda. Da haka muna cikin aminci, ko ba gaskiya ba? Amma za ka ga abin mamaki, ɗalibanmu ba su damu da karatu ba. Lokacin da wani ya waiga yana kallon wai malam ina ya aiki Malam Yusuf, a daidai lokacin nan zan iya fassara wani abin da yake kafin ni kaina na gano fassaran shahala na daɗe ina karatu. Kuma la'alla in ne wannan fassaran, la'alla ba za mu ƙara dawowa kan wannan hadisin ba sai nan da wata shekaru, la'alla wasu shekaru. Kai kuma waigen da kai ka manta da wannan. Lokacin da Allah ya so ya kira manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk wahayin da Allah yake wa annabi aike yake ne, an gane? To sai Allah ya so ya ɗaukaka annabi, annabi ya zo fadar Allah ya ɗauki ilimi. Sai aka yi Isra'i da mene? Da mi'raji. To nan ne za a nuna maka in ka zo majalisin ilimi ya za ka yi. Akwai wani yabo da Allah ya wa annabi akan Isra'i da mi'raji. Nakan faɗa muku, ku ɗalibai na kun sani, nakan faɗa muku wannan yabon wanda abin da annabi ya yi sai da Allah ya yaba me annabi. Amma Allah ya ce: "Wan najmi idha hawa, ma dalla sahibukum wa ma gawa, wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha, allamahu shadidul quwa, dhu mirratin fastawa, wa huwa bil ufuqil a'la, thumma dana fatadalla, fa kana qaba qausayn aw adna, fa awha ila abdihi ma awha, ma kadhaba al fuadu ma ra'a, afatumarunahu ala ma yara, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratul muntaha." Sai Allah ya ce a wurin Sidratul Muntaha, idh yaksha sidrata ma yaghsha. Allah ya ce wannan bishiya ta Sidratul Muntaha babu irinta. Idh yaksha sidrata ma yaghsha, wani abubuwa na ban mamaki na halittun Allah da kayan alatu da abun burgewa da yake lulluɓe wannan bishiya. Da annabi ya ce bishiyan nan ta Sidratul Muntaha magarya, wannan magarya ta tuƙewa, an kai tuƙewa, muntaha. Allah ya ce Sidratul Muntaha, magaryar tuƙewa, ma'ana an tuƙe, an kai extent, babu abin da ya wuce nan. Allah ne kai da suna Sidratul mene? Almuntaha. An kai fa ƙarshe ne, an kai end. Ka ko san in aka ce an kai ƙarshe, an kai fa inda aka kai. Allah ya ce mata Sidratul Muntaha.
Kuma Allah ya ce idh yaksha sidrata, sai ya ce ma, kalman ma, wallahi an barka a duhu. Duk fassaran da za ka yi wa ma na ban mamaki ba za ta fassaru ba, sai Allah kaɗai zai fassara kalmar ma ɗin nan. Ya ce kawai idh yaksha sidrata ma ya gasha. Annabi ya ce ganyen wannan magarya kaman kunnuwan giwaye, 'ya'yan magaryan kaman tulaye, tulun hijir wanda za su kai girman kaman 50 liters na drum haka haka. Ka san magarya haka take, amma ita wannan magaryan 'ya'yanta ba haka suke ba, haka suke. Ganyen magarya haka suke, ita wannan ganyen ganyenta haka yake. Annabi ya ce wa'insu irin fari ne na zinare suke sauka, ruwan fari ake yi daga wannan bishiya Sidratul Muntaha. Kai ta dai Allah ya ce maka Sidratul Muntaha magarya ce ta muntaha, an kai muntaha ko? Kuma ya ce bayan kalmar muntaha da ba za ta iya fassarwa wa ɗan adam ba, kuma ya ce idh yaksha sidrata, sai ya amfani da kalmar ma ya gisha. Wallahi an riga an ɓadda kai a lissafin, ba za ka fahimta ba ne. Allah ya yi ikon shi akan wannan al'amari. Yanzu ko nan masallacin da dama idan mun zo ba muna ɗan haka muna gani, ko mu da aka tada bulon masallacin a gabanmu har yanzu in muka shigo sai mun ɗan yi haka, mun yi haka. To amma duk ikon Allah da ya yi a kan Sidratul Muntaha, sai Allah ya yaba annabi da wata kalma, sai ya ce ma zagal basaru wa ma taga. Annabi ya gama cin jarabawa. Ya ce duk ikon da Allah ya buga a kan Sidratul Muntaha da annabi ya je, to saboda ya san cewa ya zo fadar Allah ne, wani ilimi za a bashi, wannan ilimin ya fi duk wani kyale-kyale. Don haka ma zagal basar wa ma tsaga, idanun annabi ya samu focus, ma zaga bai karkace ba, wa ma tsaga bai ɗagawa yana kalle-kalle ba, saboda wurin Allah ya zo ba wurin Sidratul Muntaha ya zo ba. Sai malamai suka ce wannan aya tana cikin manya-manyan ayoyi na ladubban ɗalibin ilimi. Ɗalibin ilimi idan ya zauna focus yake da shi. Balantana irin nan da ba mu da wata matsala, ba wanda zai a Malam Yusuf ba zai je da ke wani bane. To kuma shi ma malamin nawa da na ce ya matso nan, sai ya ce wa Malam Yusuf ne haƙuri ba zai matso ba, saboda ya san halinku. Idan ya ce zai taso ya zo nan wurin, to duk sai kun daina jin karatu na kun koma kallon shi. To kun ga fa malam fa yi muku mummunan shaida ne. To yanzu malam zai taso ya taho, za mu ga wanda zai kalle shi. Bari gani. Ai na rufe littafi, za mu gani. Ka san yanzu ji suke kamar ana tsikarinsu, ka san Allah? Yanzu waye zai ji kamar ana tsikarin shi? To wannan ya nuna ba ku da ladabin neman ilimi. Bari mu gani. Ka san yanzu kowa ya ji ana tsikarin shi? Wallahi kuna da matsala. Eh? Wallahi kuna da matsala. A kuna da matsala. Da haka za mu rufe littafin nan, za mu canza karatu. Saboda wannan littafi da muke karantarwa, shi kanshi wanda ya wallafa littafin yarin shekara 255, littafi na shekara 1000 da kusan 200. Littafin ya muku nauyi. Yanzu abin da ya kamata na koya muku ya ake zama a gaban malami yin ana karatu. To an ci wannan jarabawan da kyar na kan kujera. Ai din na ai nan idanu na ka san hasatular gare ni, ina kallon nan duk wanda ya kalli tahowar malam din na gansu, din na ƙirga. To dan Allah karatun nan dan abin da ya rage mana kenan. Kuma wannan abubuwan da kuka ga muna karantarwa, wallahi yawanci in ba irin ƙasashenmu haka ba da kuma masallatanmu ma, yawanci za ga ba a samun irin wayannan karatuttuka. Kuma yawanci ina kokawa matuƙa gaya game da sakacin ɗalibanmu. Ina gudun littafan da muke karantarwa kada nan gaba a rasa wanda zai karantar da su. Ina tsoron haka saboda ɗaliban yanzu ba su da focus. Lalle don sanda duk muka karanta wa'annan hadisan da muke karanta muku, sanda muka karance su, wallahi ba mu da waya. To ai ba GSM lokacin.
Yanzu kuwa duk wayan nan ta riga ta lalata kowa illa man asamahu Allahu. To mu koma yanzu karatu ko? Wannan ma darasi ne ko ba darasi ba ne? In muka tsaya akan haka ya isa ko bai isa ba? To mu dora? To bari mu dora. Na'am, ya ce shikenan ya zo ya kawo kuka wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya Rasulallahi, mahaifina ya rasu ya bar masu cin ba masu bin bashi, ko masu bin bashin nan sun matsa min. Ya Rasulallahi, abin da nake so shine ka zo ka sa baki, ka sa baki akan waɗannan da suke bin babana bashi, waɗanda zan iya biya wannan shekaran in an yi girbi na biya su, waɗanda ba zan iya biya ba shekara mai zuwa su ɗaga min ƙafa. Kaga abin da ya zo nema kenan? To amma bari ku ji kuma abin da ya samu. Allahu akbar. Annabi ya ce na'am, to shikenan bari zan zo. Atika insha Allahu qariban min wasatin nahari, insha Allahu zan zo kusan da tsakiyar rana. Kala ya ce faja'a ma'ahu hawariyuhu, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo tare da manya-manyan sahabban shi. Qala fajalasu fi zilli, suka zauna a inuwa. Wa sallama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sallama, wasta'adana, ya nemi izinin shigowa. Thumma dakala alaina, ya shigo. Kala ya ce wa qad qultu limra'ati, na ce wa matata, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ja'i, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tafe, al yawma, a yau, wasatan nahari, da tsakiyar rana, fala yarayannaki, kada ki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani abu wanda bai dace ba daga gare ki. Wala tu'zi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama fi baiti, kar ki cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gidana. Kaga yana faɗan cewa da akwai ɗan matsaloli da ba a rasa ba na matan, amma da Allah yana neman arziki, dan Allah yau zan yi babban bako, manzon Allah ne zai zo, dan Allah yau kar a yi rikici a gidan nan. Kaga in sahabbai suna samun irin wannan matsalar, a ce yanzu ma ba mamaki. Baƙo fa zai yi, sahabi ne fa, ya ce wa matar shi to wance dan Allah yau ki rufa min asiri, kin ga yau annabi zai zo gidan nan, dan Allah yau a tafi break, yau ba faɗa, za a break, ki bari har annabi ya zo a rabu lafiya. To yau ba na son fitina. Wala tukallimihi, ya ce kuma ban ce ki cewa annabi komai ba. Kaga da akwai matsala fa. To amma da Allah da suka yi haƙuri ba su zauna lafiya ba, ai shi ne ai. Fa farashat firashan, ta shimfiɗa wata shimfiɗa wusartan da matashi, wa wada'a ra'asahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo sai ya ga shimfiɗa da matashi sai ya kwanta. Fa nama, sai annabi ya bacci. Fa qultu li maulalli, sai na ce wani bararren bawa na, izba hadhihi al'anaq, wannan yar akuyan yar karama ce wacce in aka ce al'anaq akuyar da bata shekara ba. Ya ce wa yaron shi, yaron nan yanka mana akuyan nan, wahiya dajinin, akuyan gida ce wacce ba ta fita kiwo, ma'anan dajin kenan, wacce take domestic ce, ba ta fita kiwo. Saminatun, ta ci dusan gida, ta ƙoshi, ta yi ƙiba, ta yi maiko. Ya ce to don haka kai wannan yaron nawa ka yanka mana wannan yar akuya. Ya ce falwaha wal ajal, falwaha wal ajal ma'anansu ɗaya, alwaha da al'ajal, ka yi maza maza, shine falwaha wal ajal, ka yi maza maza. Ufrug minha qabla an yastayqiza Rasulullah, kai maza ka gama yanka akuyan nan ka gyara ta, a samu a shirya ta kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya farka. Wa ana ma'aka, zan taya ka yin maza maza din. Falam nazal fiha, ba mu gushe ba muna wannan aiki, hatta faragna minha, muka gama gyara akuya. Wa huwa na'imun, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana bacci. Fa qul, sai na ce, inna Rasulullahi, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, hina stayqaza yad'u bi tahurin, idan ya farka abu na farko da zai fara buƙata shine ruwan alola. Wa ana akhafu idza faraga an yaquma fala yafrugu min tuhurihi, ina gudun kada annabi ya farka ya nemi ruwan alola a ce babu ruwan alola, hatta yuda al'anaqu bayna yadayhi, ko kuma fala yafrugu min tuhurihi, kafin ya je alolan ya gama, hatta yudau al'anaqu bayna yadayhi, a kawo naman akuya gaban shi a aje. To ina gudun kada ya zamana annabi ya tashi daga bacci ya yi alola ya zauna ba abinci. Ka san ba karamci ba ne.
Ya kamata idan kai bako kai saurin kawo mai da'ami. Kada ka yi bako ya zauna shiru yake ji, shiru yake ji, har sai ya gaji ya fara karanto maka wa'insu baituka. Ban fi baitihi ja'iyan min gairi ma fa'ida, junna duyufuka min ju'ihim faqra alaihim suratal ma'ida. To kanka tsaya sai ya ja maka wannan baitin, kai maza maza ka kawo mai da'ami. Ya ce to ba na so haka ta faru. Falan mastai kaza da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farka, kala ya ce ya Jabiru, ya kai Jabiru, itini bi tahurin, kawo min ruwan alola. Kala na'am. Sai Jabiru ya ce an gama. Kala falam yafrug min wudu'ihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ya gama alola, hatta wada'atul anaqa bayna yadayhi, sai ga naman akuya na aje a gaban shi. Kala ya ce fa nazara ilayya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kalle ni. Wannan kallo malam, Allahu akbar, kayi ido huɗu da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gama alola tsaf, sai ga naman akuya a shirye a gaban shi. Annabi ya ɗaga ido ya kalli Jabiru ya ce me ka annaka qad alimta hubbana lillaham. Ya ce Jabir, kaman ka san ina son nama. Allahu akbar. Ya ce udu wa Ababakarin. Ya ce to maza, sahabbai na ba suna waje a gindin bishiya suna shan inuwa ba, maza je ka fara kiran Abubakar, shine oga, kira Abubakar. Summa da'a hawariyihi, sannan kuma a kira sauran. Qala faji'a bit ta'ami, aka kawo abinci, fa wudi'a, aka shimfiɗe shi. Qala fa wada'a yadahu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu, wa qala, ya ce bismillah kulu, ku ci da bismillah. Fa akalu, suka ci, hatta shabi'u, suka ƙoshi, wa fadala min lahamun kafirun, sai da nama da yawa ya ragu a yar akuyar da bata wuci akuyar shekara ɗaya ba, wanda mutum ɗaya in ya ji yunwa, in dai yana da ci, zai iya cinye. Yanzu naman akuya ɗaya in aka yanka ya za a iya zuba ta a kwano gaba ɗaya. To mutum uku za su iya tada ita, amma suka ci har suka ƙoshi, kuma aka bar nama da yawa saboda albarka. Wa qala, ya ce wallahi inna majlisa Bani Salamata la yanzuruna ilaihim. Ya ce na rantse da Allah, lalle waɗanda suke zaune na Banu Salama suna ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata a ce la yanzuruna ilaihi ne, wurin ku ilaihim, yawa ilaihi ko yawa, shi yafi dacewa. Wa'annan Banu Salama suna ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, huwa ahabbu ilaihim min a'yunihim, sun fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da ƙwayan idanuwansu. Ma ya qarabunahu makhafata an yu'dhuhu, ba ma sa so su matsi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin kada su cutar da shi, saboda girmamawa. Sun maƙama. To yanzu ka ganin in muka tashi sallah, da akwai malamanmu a nan, akwai iyayenmu a nan, amma in muka yi wasa da kyar muke iya shiga sahun nan na farko. Sai ga ɗalibai an zo nan wurin, malamanmu sun zo karatu da dattawa iyayenmu, sai ga sun zo sun mana matsatsi, sun sa muna sallah a karkace haka. Da akwai girmama malamai, akwai girmama na gaba. So da yawa in muka zo karatu, muka zo sallah, sai ka gani nan wurin an zo an mana turereniya a wannan sahun na farko. Ya kamata a dinga jin kunya. Ya kamata a kiyaye. Shi malam masallacin shi ba a haka. Sai ma wuri ya isa an ce to wani ya shigo, sannan sai wani ya shigo. To duk dai ai ƙoƙari a gyara ladubban ilimi da kiyaye ladubban ilimi ya fi mujarradin ilimin babu ladubba. Duk yawan ilimin idan babu ladubba, to ladabi ƙwaya ɗaya ya fi ilimi mai yawa wanda bai da ladabi. Ya ce wato su ba sa ma matsan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama saboda kada su cutar da shi. Amma yanzu sai ka gani kamar malam da shekarun shi da girman shi, wani nan cikin samari sai wani ya zo ya gaisa da sai ya jijjiga mai hannu. Eh mana, ko kuma ga mutum ya gaisa da kai yana maka haka, yana matsa ka kamar tunkuza. Babu kyau, babu kyau. Ladubba sun fi wannan bakin da muke karanta, sun fi shi muhimmanci. Don idan babu ladabi, bakin ba zai amfane ka ba. Amma in ka zamo mai ladabi da sanin darajar mutane, ko ba ka da karatu za ka tsira albarkacin sanin darajar mutane Da darajar al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, sun makama, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe bayan an ci an ƙoshi, sahabbai sun ji daɗin ganin Annabi, sai aka miƙe. Wa ashabuhu, sahabbai suka miƙe. Fa kharaju baina yadayhi, da aka miƙe sai sahabbai suka shiga gaba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi yana da wani ɗabi'a, baya so in ana tafiya a sa shi a gaba ana bin shi ɗu kamar wani basarake. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya da sahabbai cewa yake, "Ku shiga gaba, ku shiga gaba, bayana ku bar wa mala'iku." Haka Annabi yake cewa. Ya ce sahabbai ne a gaban shi, yana tsakiya, mala'iku na biye da shi a baya. To wannan yana cikin tawalu'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma wata falala ce da Allah ya bashi wacce babu wanda ke da wannan falalan. Da ni da kai yanzu ba mu da wa'yansu rundunan mala'iku a bayanmu ko? To wannan shine. Da haka za ku gani shugabanninmu idan suna tafi akwai jami'an tsaro gaba da baya. Su wannan ba laifi ba ne, saboda su ma suna da mala'iku ne a bayansu, suna da yadda wanda suke neman sa'ansu a bayansu ko? To da haka sai su kiyaye. Yawa, a fahimci hadisin, karka ce to wa kallu menene ya ce mene wa kana ya ƙulu. Annabi na cewa kallu zahari lil mala'ika. Annabi na cewa in muna tafiya ku dinga shiga gabana ne, bayana ku bar wa mala'iku. To wannan Annabi ne ke da wannan sallallahu alaihi wa sallama. Kai kuma in kana da wa'ansu dan treat game da kai, to ka sanya jarumai a bayanka. Yawwa. Qala fattaba'tuhum, yace shikenan na bi su, hatta balagtu uskuffatal babi. Muka taho da ni da sahabbai da sauran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har muka zo kan dokin ƙofa. Shikenan, fa akhrajat imra'ati sadaraha, sai matata ta turo kirjinta ta fito. Wa kana sittira, ita wannan matatawa kamammiya ce, duk surutunta da wani rikicinta tsakaninta da mijinta ne, amma kuma tana da kama kai. Faƙalat, sai ta ce, don ka san wannan abun fana faruwa, za ka iya ganin mace kamila, idan aka ce maka tana wa mijinta abin da take me, za ka ce wallahi karya ne, amma kuma shi kaɗai ya san bugun da yake ɗiba. Amma duk ƙarshen ta yin aka yi rikici a unguwan, ita ke sasantawa. Ku matan nan ku ji tsoron Allah, ku dinga biyayya ga mazajenku, ku ba kwa jin magana, mu kaza da kaza da kaza. Idan ta gama ta shiga gida ta ci kaniyan mijin. To in ba ku kula ba, farkon hadisin sai da ya mata wa'azi, ya ce kin gani yau Annabi zai zo, don haka karki yadda Annabi ya ga wani abin da bai dace ba game da ke, kuma kai ki cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar ma ki magana, ban san fitina yau. Amma a ƙarshen hadisin sai ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito, sai matata ta leƙo ta ce ya Rasulallahi, za ka tafi ba ka yi mana addu'a ba. Kaga wannan maganar ta aina alheri ne. Sai mijin ya ƙara ya ce wa kanat sittira, ya ce mace ce mai kamun kai. To da ka gani idan ka samu mace mai kamun kai ko, amma a gida kana ɗiban bugu ko, ka yi haƙuri, fi sabilillahi ne wannan bugun. Shi kenan ya ce faƙala, sai ta ce ya Rasulallahi salli alayya, ya Rasulallahi kai mun addu'a, wa ala zauji, ga mijina Jabiru shi ma kai mai addu'a. Ƙala, Annabi ya ce sallallahu alaiki wa ala zaujiki, da ke da mijinki Allah ya muku salati. Sun maƙala, sannan Annabi ya ce ud'uli fulanan, a kira mun wane, a kira mun wane. Ba Jabir ya ce a zo a sa baki masu waɗanda suke bin bashi su daga kafa ba? Sannan ya ce to a kira, ina mai bin bashin, a kira shi. Lil garimin ladhi ishtadda alayya fi talabi, wannan wanda yake bin bashin da ya matsa. Faqala, sai Annabi ya ce me an sai annasi'atu, jinkiri kenan, an sai ka jinkirta wa Jabiran, Jabiru, ta'ifatan min dainika alladhi ala abihi, Bashin da kake bin mahaifin shi, ka ɗan ɗaga mai kafa na wani ɓangare mana, ila hada siramil muqbil, a bari sai kakan dabino mai zuwa. Ƙala, sai wannan sahabi ya ce, to nan ai kaga ba maganan sallah ba ne, maganan business ne ake ko? Sai ya ce ma ana bi fa'ilin, ni ba zan ɗaga mai kafa ba, don wannan maganan business ne, maganan duniya ce, antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ya ce ba zan ɗaga ba. Wa atalla, ya dinga kawo uzurruka, ai ni ma ina da uzuri kaza, ai ni ma ina da uzuri kaza. Wa qala, ya ce inna ma huwa malu yatama, wannan dukiyar da na ba mahaifin shi ya noman dabino da ita, ai dukiyar marayu ne. Fa qala rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce aina Jabir, to ina Jabiru yake? Qala, ya ce qultu, nace ana za ya rasulullah, ya ce ya rasulullah gani. To shi Jabir ai matsalar shi shine dabinan gonarsu ba zai isa a biya basussuka ba. Annabi ya ce to zo ɗauko ma'auni a fara awo. Ƙala, ya ce killahu, fara auna me buhu nawa yake bi, ai ta kawo buhuna ai ta zubawa. Aka tara dabino himili guda, dabinan ba zai biya bashin ba, don buhunan da ake bin baban shi irin yadda ake yin noman nan ne na mutanen ƙauye. Ba ƙauye zai zo ya ce to damuna ta faɗi, amma gaskiya gayi muna da gona amma ban da kuɗin aiki, ban da kuɗin taki, ban da kuɗin da zan ba ma'aikata, ban da kaza, ban da kaza, ban da kaza. Abin da za a yi, zan saida maka buhun masara idan kaka ta yi, buhun masara ₦20,000 zan siyar maka. Kai kuma ka san ai buhun masara ya fi haka. Sai ka ce to buhun masara nawa za ka siyar min? Sai ya ce to na siyar maka da buhun masara 100. Kaga an samu naira miliyan 2 kenan. Sai ka ɗau miliyan 2 ka bashi. Kai dai me ka sani? Buhun masara 100 ko? Shine abin da ka sani, ya halatta, ba laifi ba ne. Shine assalam ake kiran shi a larabci. Don haka sai ka bashi, shi kuma sai ya je ya siyo taki, ya ɗauki 'yan kwadago, ya ɗauki tarakto, a yi mai haro, a yi mai buɗa, a yi mai menene duka. Idan aka gama, idan ya zo ya gama noman, sai ya baka buhun masara 20, abin da ya samu a sama shi kuma ya yi gaban kanshi da shi. Wannan salam ake kiran shi. Kuma idan ba a haka, noma ba zai yiwu ba. Yawancin manoma a ƙauyuka sukan yi ci bashi su yi noma. In aka ce ba za a ci bashi a yi noma ba, to za a yi kakar da babu abinci. Da haka musulunci sai ya halatta, wanda asali yana ƙarƙashin bai'u ma laysa indaka, ka sai da abin da baka da shi. To asali haramun ne, amma sai aka halatta shi min babi salam, salam ko kuma salaf. Amma dole a san adadin buhuhunan da zaka bayar da kuma zuwa wane wata ne zaka ba da. Da haka shi Abdullahi ya karɓi kuɗin mutane akan zai ba su dabino in kaka ta yi, kaka ta yi ba dabino, sai ɗan kaɗan haka. Annabi ya ce to ina suke, ku zo a auna musu. An fahimci yadda matsalar take? Shikenan ya ce killahu, auna me, fa inna Allah ta'ala sawfa yuwaffihi. Annabi ya ce Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cika a wannan. Kuna ganin a idanunku dabinan ba zai kai ba ko? To ai ta cika buhuna. Farafa'a ra'asahu ila sama'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama daga baya ya daga ido ya kalli sama, ana ta'awo. Fa idha shamsu qad dalakat, sai gashi rana ta karkace daga tsakiyar sama, azahar ta yi ko? Kala, sai annabi ya ce as-salatu ya Ababakar, azahar ta yi ya Abubakar. Kala fandafa'u ila masjidi, suka wuce masallaci. Fa qultu lil garimi, sai na cewa wanda yake bi na bashi, qarrib awiyataka, matso da buhunanka ai ta zubawa. Aka dinga zubawa. Fakiltu lahu min al'ajwati, na auna me dabinan ajuwa. Fa waffahu Allahu, wallahi sai da na gama biyan shi bashi. Tarin dabinan bai kai ba, amma da aka dinga aunawa sai dai ga an cika buhu an ja, an cika buhu an ja, dabino kuma ya ƙi ƙarewa. Wa faddala lana min at-tamri wa kaza wa kaza, sai da sauran dabino ma ya ragu. Wa kiltu lahu min asnafi tamri, sauran nau'ukan dabino wanda ba ajuwa ba na auna me. Fa waffahu Allah, Allah ya cika me. Wa faddala lana min at-tamri kaza wa kaza, har muka yi saura. Qala faji'tu as'a ila rasulillahi, sai na taho a guje na yo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Fi masjidihi, na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallaci, ka anni sharara, kai ka ce ni garwashin wuta ne, kamar wuta ta tashi fa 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 fa, haka na taho a guje. Fa wajadtu rasulullahi, na tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qad salla, har an yi azahar. Fa qultu, nace: ya rasulullahi, ya ma'aikin Allah, inni qad kiltu li garimi tamrahu fa waffahu Allah. Wannan mutumin da yake bi na bashi, na gama biyan shi dabino, kuma bai bi na bashin ko sisi. Maganan a bari sai kaka mai zuwa ta ƙare. Allahu akbar. Wa faddala lana min at-tamri kaza wa kaza, kuma har ga sauran dabino. Fa qala rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce: aina Umar bin al-Khattabi? Ina Umar dan Khattabi? Qala Umar ya ce: fa ja'a yuharwilu. Qala, sai ya ce: fa ja'a yuharwilu, sai ga Umar nan ya taho a guje. Domin idan abubuwa suka faru na ban mamaki, annabi yana kiran Umar. Wannan ya faru a hadisai da dama. Wato saboda shi Umar radiyallahu anhu ba abin da yake burge shi irin ya ga karamar da Allah ya wa annabi. Idan Allah ya wa annabi wata karama, sai annabi ya ce a kira Umar a faɗa mai, zai ji daɗi, yana son irin wannan labarin. To Umar yana jin daɗin wannan. To da wannan karamar ta faru, sai annabi ya ce: kai, ina Umar yake? A kira Umar, a kira Umar. Sai ya zo. Kala, sai annabi ya ce wa Umar: sal Jabir bin Abdullahi an garimihi wa tamrihi. Dan da kai aka tafi gidan su Jabir, ka tarar da wannan mutum ya ta masifa, yana cewa shi wallahi ba zai yafe ba, kuma dabinan nan ba zai isa ba, ko ma ina za a je a samo dabino a samo a biya shi. Ka san an yi wannan kes din. Ya ce: to ga Jabiru nan, tambaye shi ya aka karke da mai bin bashin dabino, ya aka karke da dabinan shi. Kala, sai Umar ya ce: ma ana bisa ilihi. Ya ce: ya Rasulallahi, ai ba ma sai na tambaya ba, kad alimtu anna Allah sawfa yuwaffihi. Ni na riga na yi imani duk ƙarancin dabinan nan sai ya isa an biya tarin dabinan da ake bin su Jabiru. Ya ce: iz akhbarta anna Allah sawfa yuwaffihi, tun da na ji da kunne na ka ce Allah zai biya, to na san Allah zai biya. From nowhere dabino zai bullo. Faraddada alaihi, annabi ya karcewa tambaye shi dai. Wa raddada alaihi, shi ma Umar ya karcewa: ya Rasulullahi, na riga ne imani, ni dama tun da ka ce za a biya na san an biya. Hazil kalmat salasa marratin, kullu zalika yaqulu ma ana bisailihi, wa kana la yuraji'u ba'da al-marrati thalitha. Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya magana uku bai ci gaba da cewa ayi. Faqala, sai ya ce: ma fa'ala garimuka wa tamruka? Sai Umar ya ce wa Jabiru: ya kuka da mai bin ka bashi da kuma dabino? Kala, sai ya ce: qultu waffahu Allahu, Allah ya biya min, wa faddala na min tamri wa kaza, kuma ga tarin dabino can buhuna yana can a ajiye. Faraja'atu ila imra'ati, shine sai bayan an gama duka wayannan al'amura, wuni dai ya kare lafiya lau, ya kwana da bashi, yanzu kuma zai kwana da arziki. Dare ɗaya Allah kan yi bature ko? To ya kwana jiya yana cikin tashin hankalin ya zai da bashi, yau kuma gashi zai kwana ya gama biyan bashi, ya dawo da tarin dabino gida. Sai ya dawo gida, faƙalat, sai matata ta ce min: ta zunnu anna Allah ta'ala yurid nabiyahu baiti. Da annabi zai zo, sanda zai zo nan ka shigo gidan nan kai na yi tsallake ko? Na'am, farja'atu ila imra'ati ko? Sai na koma wurin matata, fa qultu, kun san dama farkon hadisin ya shiga ya ce mata annabi zai zo, ban ce ki ce komai ba fa. Da na dawo sai ya ce wa matar, wato kun san dama can matar ta girme shi. Idan ka auri wacce ta girme ka, idan kai ma ba tsayayye ba ne, baka zama jan wuya ba, to da akwai matsala fa. To shi ne da ya dawo sai yake ce mata: wai ke ba na ce miki in annabi zo karki magana ba? Shine zai fita kin zauna lafiya lau kin yi shiru, amma da zai fita sai da yake soko kanki kika ce ai mana addu'a, ba na ce karki magana ba? Yace: alam akunna haituki an tukallimi rasulullahi? Ba na ce karki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ba fi baiti, a gidana? Fa qalat, sai ta ce, da yake ita Duk matsalanta tsakaninta da mijin ne, amma tana da hankali kuma tana da ilimi. Sai ta ce tazunnu anna Allah ta'ala yuridu nabiyahu baiti. To wai kai a tunaninka Allah zai kawo min annabi har gida, thumma yakhruju, in bari ya fita, wala as'aluhu salata alayya wa ala zawji, ba zan ce yi min addu'a da ni da mijin nawa ba, ko ma dai me muke tsakanin mu, zan bari wannan gara basa ta shigo ta fita ban kwasa ba? Me kake tsammani ne? To dai na aka gama karatun, mu ma kuma a nan za mu tsaya da karatunmu na wannan sati. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa annabi daraja, Allah ya ƙara sahabban shi daraja da ɗaukaka. Mu ma da muke karanta wa'annan hadisai muna ɗaukan darussa na addini da darussa na rayuwa ta yau da kullum. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa mu a cikin wannan alkhairi ga baki ɗaya. Nan za mu tsaya, ban sani ba ko imam na da ta'aliki.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.